Tsari, ba kan gado, ba shugabanci. Khamsu salawat, ai kusan gidan kowa masallaci ne. Mafi yawan masallatai ba su da liman, permanent imam babu, sai dai wanda aka samu da asuba a jawo shi a dogara wannan sallah, azhar a samu wani wanda za a jawo a buga wannan ta azhar, ita ma la'asar a jawo wanda za a jawo, saboda masallacin ba a gina shi a bisa tsari ba, an yi shi ne da ka, babu consultancy, babu komi, ba tsari. Allah gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, bin shugabanci yana da muhimmanci. A ce wai mutum sarkin musulmi ya sanar da an ga watan azumi, amma an yi azumi 3 yana cin abinci, shi ga katon banza. Sarkin musulmi ya sanar da an ga wata, wato kowa ɓatacce ne sai kai. Wai ai wannan ganin rediyo ne, ganin watan rediyo ne, da haka shi rediyo bai ba da labari ya yadda, amma ya ji labari a rediyo an kai hari garinsu, an kashe uban shi, ya shiga mota ya tafi gida. Wato nan rediyo ya faɗi gaskiya, can kuma rediyo ya ƙarya. Kai ka ce wannan ɗan shaye-shaye ne, ko ba haka ba? A rediyo ya faɗa azumi za a ɗau azumi, ka ce ƙarya rediyo yake. Rediyo kuma ya faɗa an zo garinku an kawo hari an kashe ubanka, ka shiga mota ka je gida, kenan ka yadda. Yanzu yaya? Yaushe rediyo ya zama mai gaskiya? Eh? Saboda Allah, wannan ba yaudarar kai ba ne? So duka wannan abun yana gwada maka yadda muke zaune kara zube, ba mu da jagoranci. Shi yasa a yau da za a ce kanmu a haɗe yake, duk musulmin Buhari Area Council kanmu a haɗe yake, idan aka zo zaɓe mu ce wuri ɗaya za mu yi, amma akwai wanda ya isa ce a yi wuri ɗayan? Ko wannan abin da muke fa, mu nuna wa mutane abin da ya dace a jagoranci. Wani fa tuhumar ka yake yi, ai kuɗi aka ba su, ba haka ba? Yanzu wannan wahalar da ake ciki, wace irin dubara ce ba mu ba mun gaya wa mutanen mu kasi? Inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba yadda ba mu yi ba, muka nuna mutane suka yi ta maganganu, muka ce a je a yi. Bahaushe yana da wata kalma da ya ce jiki me to ko yanzu ai ana ji ko da saura ma tukuna. Eh, kasa akwai wani abu da Bahaushe ya ce dambu mai hawa biyu. Dambu mai hawa biyu, kasan shi dambu ba a dafa shi da huwa ɗaya. A'a, tun da dai ba mu jin magana, to da huwa biyu ce za a yi mana. Yanzu ana dahuwa farko, saura da huwa ta biyu, ko ba haka ba? Yawwa, eh. Don haka nan in ba dan mugunta ba kyau ba, to ni zan ƙara goyon baya ne abin ya ci gaba, saboda al'ummarmu tana buƙatar bulala ta gaske kafin ta dawo cikin hankalinta. A ce mutumin da ka amince wa lahirarka ya baka sallah, ya ma ya koya maka addini, amma kuma a siyasa baka yarda da shi ba, kana da hankali kuwa? To ya za a ka amince mutum da lahirarka, amma kuma duniyarka baka amince mai da ita ba? Da duniyarka da lahirarka wane fa haɗari? Al'umma sun yadda ka ja su sallah, in sun mutu kai musu sallah, amma in an zo duniya, a'a malam koma baya. Wani ma in ya rena kai ce ba ruwan malamai da siyasa, saboda renin wayo. To yanzu Allah ya taimake mu, duk malamai sun fito takarar gwamna. A Sokoto malami ya fito takarar gwamna, a Gombe malami ya fito, a Yobe malami ya fito, a Zamfara malami ya fito. Ku ci gaba da fitowa kawai. Yauwa, don ka san malamai ba kan wallasa ba ne, za su iya, kuma malaman ma matasa. To kaji, eh, yanzu kuma ana zuwa ce to gaskiya siyasa ba aikin malamai ba ce. To me aikin malamai? Idan mutum ya buɗe sabon kanti, su je su karanta mai alkur'ani ya ba su sadaka. Wanda ya buɗe sabon shago ko ya gina sabon gida. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu wannan annabi ya ce a kyautata masa. Muna ganewa? Maimakon wannan ya zara takobi ya kama saran shi, sai annabi ya ce a'a, tunda ya zo hannunmu. Kun ga jagoranci ko? Shine saƙon. Thumma raja alaihi salatu wa salamu ila ahlihi. Annabi ya dawo gidansa wajen iyalansa, wurin matansa. Wa kala, ya ce ijma'u ma kana indakum min ta'amin, ku tattara duk abin da kuke tare da shi na abinci. Wa ba'athu bihi ila Thumama ibn Uthal.
Ku aika ma Sumama na ɗauran can, a ba shi abinci mafi daɗi da muke da shi. Kai malam, an yi mata sun wuce, sai matarka ta ce ita ba za ta ba ƙaton banza ba. A ce abinci mai daɗi da kuke da shi mu ɗauka mu bayar. Sai dai a bada naka, ko ba haka ba? Musamman idan kai ma ta gajan ta gajan ne a gidan. Annabi ya ce duk ku tara abin da ke gidan nan ku aika wa Thumama ibn Uthalin. Thumma amara bi naqatihi an tuhlaba lahu fil ghuduwi war rawahi. Annabi ya ce taguwarsa tashi ta kansa a tatsa nonanta da safe da yamma a kai wa Thumama. Ai babban mutum ne, sarki ne, babba ne. Wai mai annabi yake nufi? Annabi yana jawo shi zuwa ga musulunci. Ba kisan kai muka zo yi ba. Yawwa, in ka ga mutum mun taba shi, ya taba mu ne. Yawwa, ba haka ba? Wani ya ce wai ana cewa a kashe mutum. A'a, an a kashe dai wanda ya zagi annabi. Saura da basu zagi annabi ba an ce a kashe su? Ka duba rashin adalci. Wai wani ya ce ya ba da miliyan 1 a saro kan wanda ya zagi annabi. Ai shi wanda ya zagi annabin nan, ai ba shi ba zaman lafiya, sai dai ya ɓoye a gidansu, amma matuƙar zai fito musulmi su gan shi, kwanansa ya ƙare. Kuma ko da Najeriya za ta ƙone, ba dai ya taɓa annabi ba, zai san ya taɓa manzan Allah, kuma zai san manzan Allah yana da mabiya. Saura da ba su taɓa annabi ba, ina ruwanmu da su? Ana ci tare, ana sha tare, ana kasuwanci tare, ana aiki tare. Ai Bahaushe ya ce kowa ya zauna lafiya shi ya so. Ko ba haka ba? Ba cewa musulmi suke a kashe wane da wane ba, a'a, wanda kadai ya taba annabi, wanda kadai ya taba wa ya taba annabi. Idan na maka laifi ni ka zage ni, ko ba haka ba? Amma mai annabi ya maka akwai. So don haka musulmi ba za su yarda ba. Kuma ai mun sha gaya wa gwamnati akan taɓa mutuncin annabi fa Najeriya na iya watsewa. Kuma mu wannan ita ce matsayarmu, ba za mu daina faɗa ba. Kuma muna nan muna bibiya, muna nan muna bibiya. To kaji, wallahi ko shugaban ƙasa ya taɓa mutuncin annabi sai ran shaɓaci. Eh, ko shugaba, ai ba mulki ba, duniyan ma zai batta. Shugaban ƙasa ba mai iya kare shi. A cikin masu kare kan ma akwai masu kishin annabi. Yawwa, shi annabi yana da mutane ne ta inda kake zato da inda baka tsammani. Ba a taɓa darajarsa. Idan annabi ya yi maka ka bi shi, in bai maka ba ka bar shi da sha'aninsa, kai ma ka sha'aninka. Yawwa, mu ne yan gani kashenin manzan Allah. Yawwa, abinda ba mu yarda da shi a zo a cewa na ya zagi annabi, ba mu da hujja. An lura? Amma in an ji ƙarara kuma kalma ce da ba ta ɗaukar wata ma'ana lallai lallai sai wannan ma'ana, to daga nan kuma al'amari ya riga ya shiga wani layi. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce a ainihin shirya masa nonon taguwarsa safiya da yammaci, wa an tuqaddama ilaihi labanuha, a bada nonon ta aka yi masa. Wa qad tamma zalika kulluhu qabla an yalqahu rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi. Duk fa wannan ya faru kafin su haɗu da manzon Allah. Annabi ya gan shi, ya gane shi, amma bai je wurin su ba, sai da kyautatawar annabi ta riga annabi zuwa. Abinci mafi daɗi, nonon taguwar manzon Allah, abubuwa da yawa. Kuma annabi ya hana a ci fuskarsa, ya hana a ci mutuncinsa, ya ce a kyautata masa. Muna ganewa? Eh, wancan a zaune ke ko kwance ke? A to, ta ikon Allah. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على ثمامة يريد أن يستدرجه إلى الإسلام. Sannan bayan wannan annabi ya juya wajen Thumama yana so ya janyo hankalinsa zuwa ga musulunci, an yastadrijahu ila al-islami. Eh, wa qala, yace ma indaka ya Thumama? Annabi ya tambaye shi yace menene labarinka ya kai Thumama? Yanzu ya kake so a yi? Mu ne wanda ka kashe mana mutane, ya kake so a yi? Ma indaka ya Thumama? Faƙala, sai ya ce indi ya Muhammadun khairun. Yanzu kan ba abin da ke zuciyata sai alheri. Ka san idan mutum ya shiga hannu sai ya zama mumini.
Ya ce fa in taqatul taqatul zadamin, idan ka kashe ni, ka kashe wanda ya cancanci kisa, dan na kashe muku mutane, idan kuma kun kashe ni babu laifi. Kaga Kirista ne wannan, me za ce ma mushriki ne adalci, tunda ya kashe musu mutane, shi kuma yanzu sun kama shi. Ya ce idan an kashe ni, an kashe wanda ya cancanci kisa, domin ni ma na yi. Kaga adalci ko? Ya ce wa in tun'im tun'im ala shakirin, idan kai min haƙuri, kai min ni'ima, ka ƙyale ni, to ka yi wa mai godiya, za ka ga godiya kuwa. Wa in kunta turidul mala, idan kana so a baka kuɗi na fansa na, kuɗin da za a baka don a fanshe ni, fasal tuta minhu ma shi'ta, ka tambaya za a baka, don mun tara gidan mulki malam, mun tara kuɗi. Fatarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ƙyale shi yaumaini ala halihi, kwana 2 a cikin wannan yanayi. Yu'ta lahu bi ta'ami wa sharabi, ana zuwa mai da abinci da abin sha. Wa yuhmalu ilaihi labanun naqa, ana kai mai nonon nan na raƙuman manzon Allah. Thumma ja'ahu, annabi ya zo mai karo na biyu. Faqala, annabi ya ce ma indaka ya Thumama, menene labarinka ya kai Thumama? Qala, ya ce laysa indi illa ma qultu laka min qabl, ba ni da wani sabon labari face abin da na gaya maka dai kafin yau. Fa in tun'im tun'im ala shakiri, idan ka taimaka ka ƙyale ni, to ka ƙyale mai godiya, za ka sha godiya. Wa in taqatul taqatul zadamin, idan ka kashe ni, ka kashe ma'abocin jini wanda ni na fara yi, tunda ko ni na fara, to duk abin da aka yi min dole in karɓa. Wa in kunta turidul mala, idan kuɗi kake so, fasal tu'ta minhu ma shi'ita, ka tambaya zan baka iya abin da kake nema. Fatarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tafi ya ƙyale shi, hatta idza kana al-yawmu tali, har sai da aka zo rana ta uku, ja'ahu, annabi ya sake dawowa. Faqala, ya ce ma indaka ya Thumama? Annabi ya ce meye labarin ka ya kai Thumama? Wato malam, manzan Allah ƙwararren mai da'awa kenan, ƙwararren mai da'awa, iyakan wanda ya iya kira. Eh, shi yasa wani kafiri, ko ka ce wani Kirista mai adalci, da ya tashi rubuta littafi na mutane 100 da suka fi kirki a duniya, sai ya rubuta da annabi a ciki. Ba musulmi ba ne. Da ya tashi rubuta littafi na mutum 100 da suka fi kirki a duniya, sai ya sa annabi a ciki. A cikin mutum 100n sai ya tace mutum 10 da suka fi nagarta a duniya, sai ya sa annabi cikin guda 10. Sannan da ya tashi a cikin 10n zai fidda ɗaya mafi nagarta, sai ya sa manzanmu annabi Muhammad. Wannan ya yi mana adalci ko bai adalci ba? Ya yi adalci, kuma ya faɗi gaskiya, kuma ba musulmi ba ne. Kamar yadda wani Kirista ya rubuta littafi akan annabi Muhammad, ya ce in akwai wani mutum ɗaya da zai iya haɗa kan duniya ta zauna lafiya, annabi Muhammad ne. Kaga wannan ya mana adalci. An gane magana? In akwai wani mutum ɗaya da ke iya haɗa kan duniya don ta zauna lafiya, to babu wani mutum ɗaya da zai iya kaface annabin mu annabi Muhammad. To kaga annabi yana bi a hankali, yana kiran Sumama, yana kiran Sumama. Faƙala, ya ce indi ma qultu laka ya Muhammad, abin da ke wurina shi na gaya maka. In tun'im tun'im ala shakir, wa in taqatul taqatul zadamin, wa in kunta turidul mal, har yanzu dai in kana son kuɗi, a ataituka minhu ma tasha, zan baka abin da kake nema in fanshi kaina. Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila ashabihi, annabi ya juya ya kalli sahabbansa, wa qala, ya ce atliqu Thumama. Annabi ya ce ku saki Thumama, ku ƙyale shi ya tafi, mun yafe masa. Eh, mun yafe masa. Wato manzon Allah malam, idan ka ji mutum yana faɗin wani sharri akan annabi, bai san annabi ba ne. Annabi ya ce a ƙyale shi. Fafukku withaqahu, ku kwance ɗaurinsa, wa atliquhu, ku sake shi ya tafi. Sallallahu alaihi wa sallam ya ce a sakai. To daga nan Ina ƙoƙarin in kalli ina ne za a kwana, don na san kuna son jin labarin na har ƙarshe. To amma labarin zai gamu saboda lattin sallah. Ina ga mu daure a kama labarin nan. Eh, a in dai ba za a damu ba, ko da asuba za a kai ko? Yawwa, ka san marasa mata in ana wa'azi sai su ce wai sai gari ya waye. Hato tun da ta zuru ne, ina neman masu taya shi kwana a masallaci, ya ce har gari sai ya waye. Gadara Thumamatu masjida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne Thumama ya bar masallacin manzan Allah. Wa maza hatta idza balaga nakhalan fi hawashil Madina. Ya ci gaba da tafiya, ya tafiyarsa har sai da ya kai wajen wani dabino a gefen garin Madina, qariban min albaqi'a, kusa da baqi'a. Wannan baqi'a makabarta ce da an binne sama da mutum 10,000. Kai, me 10,000 ma? Tun zamanin Annabi ake binne mutane, shekara 1400. Makabarta ce ba nesa take da masallacin Annabi ba. Yanzu ma kusan ta haɗe ne da masallaci saboda kusanci. Da an binne mutane, wani lokaci za a zo a cire waɗannan, duk sun zama ƙashin, a ciccire, a tattara, a tare, a sake binne wasu, saboda wanda aka binne a nan yana da falala. Manyan sahabbai irin su Uthman na Affan, Aisha matan manzon Allah, irin su Hafsa matan, duk suna wannan wajen, duk na aka binne su. Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da su cikin aljanna. Ya zo wannan wuri inda wani dabino yake, fihi ma'un, akwai ruwa a wurin. Anaka rahilatahu indahu, a nan ya ɗaure raƙumarsa. Wa tatahhara min ma'ihi, yayi tsarki da ruwan wannan wuri. Fa ahsana tuhurahu, ya kyautata tsarki, yayi wanka. Thumma ada adarajahu ila almasjidi, sannan ya karkato ya dawo da akalarsa, ya dawo masallacin manzon Allah. Fama in balagahu, isowarsa ke da wuya, hatta waqafa ala mala'in minal muslimina, ya tsaya gaban taron musulmi. Wa qala, ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Allahu akbar! Manzon Allah ya yi nasara. Kaga marasa adalci sai su ce Annabi ya yada musulunci da takobi. Da takobi wannan ya musulunta? Akwai takobi a nan? Hali ne aka gwada masa na ƙwarai, mu'amala ce mai kyau aka nuna masa. To kaji, ya dawo ya musulunta. Thumma tajaha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya juya wajen manzon Allah. Wa ƙala, ya ce: ya Muhammad. Wannan mun yafe mushi, ba a cewa Annabi haka, amma tun da kaga yanzu ya zo bai yi ilimi ba tukun. A ƙwarai kuwa, Allah ce: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum. Yawwa, kar ku riƙa kiran Annabi yadda kuke kiran juna. Kana ce ma wannan Talle, wancan Audi da Tanko. Baka isa ka ce Annabi Muhammad, bai zai yiwu ba. Sai dai ya Rasulallah ko ya Nabiyallah ko ka ce ya Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran manzan Allah ne da girmamawa, amma shi ko ya ce ya Muhammad. Yo, ba karatu tukuna. Ya ce: wallahi ma kana ala zaharil ardi wajahun abghadu ilayya min wajhika. Wallahi duk duniya ba fuskar da na tsana irin fuskarka. Duk duniya ba mutumin da na tsana in gani irinka. Wa qad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya. A yau an wayi gari duk duniya ba fuskar da nake ƙauna kamar fuskar ka, ya manzan Allah. Halin ƙwarai. Ina mabiya manzan Allah? Mu je mu yi koyi da Annabi wajen kyawawan halaye. Wa wallahi, ya ce, na rantse da Allah, ma kana dinun abghada ilayya min dinika, ba ni da wani addinin da na tsana irin wannan musuluncin naka. Fa asbaha dinuka ahabba ko addina kullihi ilayya, yanzu addinin ka shi na fi so. Ana ganewa? Ai an yi lokacin da ba wanda suke kin mu kamar Inyamurai. A yanzu ka duba yadda musulunci, the fastest growing religion in Igbo land is Islam. The fastest growing religion in South East ko Igbo land is Islamic religion, the religion of Islam. Kuma akwai musulunci a Igbo land sama da shekara ɗari nawa, amma bai yi ƙarfi ba kamar yanzu.
Yanzu ya kai ƙasashen Inyamurai a yi sallar Juma'a, a yi sallar Idi, abinda suke buƙata ɓangaren ƙasar Ibo, they need our support akan Musulunci. Amma Musulunci yana haɓaka har an samu inda suka translating Ƙur'ani into Igbo language. Ƙwarai an yi. Duk yadda America ke faɗa da Musulunci, the fastest growing religion in Europe, ba ma America ba, Europe gaba ɗaya, is Islam. Addinin da ya fi yaɗuwa a Turai shine Musulunci. Sun ce in the next 30 years, daga nan zuwa 2050, zai zama Islam shine majority a Ingila da America da Belgium da ina ne. Islam zai zama shi ke da 51%. Allah kenan. Haka lamarin Allah yake. Ya ce babu addinin da na tsana kama addinin ka. Wa wallahi ma kana baladun abghada ilayya min baladika. Babu garin da na tsana duniya irin garinka. Fa asbaha baladuka ahabbal biladi kulliha ilayya. Yanzu ko duk duniya ba inda nake so kaman Madina. Kuma ko gobe duk wanda ya je aikin hajji ka tambaye shi, in dai zama ne, kowa ya fi son ya zauna Madina, saboda Madina ita ce a natse. Ita Maka akwai kaya kaya, haya haya, gashi nan abubuwa. Amma Madina, kai malam, ko halin mutanen Madina, albarkacin zaman Manzon Allah, halin ya fi kyau. Ga taimako, ga kirki, yana da wahala wani ya cutata maka Madina. Illa dai kawai yadda kake jin abin kana kawo shi a kanka kamar ƙauye. A'a, haske za ka gani ko ina, baka ganin alamun daji. Gari ya zama gari. To kaji, in dai ba wasu gidaje da aka basu dan tarihi ba, ba a rusa su ba, kamar gidajen wasu sahabbai, har yanzu suna nan a yadda suka gina su da ƙasa, suna nan saboda tarihi. Saboda yadda mutane ke zuwa suna yin abubuwan da bai dace ba. Yanzu ina ga gidan da aka haifi Manzon Allah kusan an mai da shi ko menene na tarihi. Ka san mutane aka ce nan aka haifi Annabi, wani sai ya ɗebo ƙasa yana shafa a jiki saboda jahilci. To don ka je ka ɗebi ƙasan, me zai canja maka? Addinin da ya zo da shi za ka bi ka je aljanna, ba shafa ƙasa ba. Yau da za a buɗe ƙofa a bar kabarin Annabi a buɗe haka, da yanzu ma ba kabarin, mutane sun cinye ƙasar. Eh, da ƙasar mutane cinye ƙasar za su yi, ba ma zai kawo gari. Yanzu misali a ce ga ya can an buɗe wurin, kafin ka hau jirgi ka je na wajen sun riga ka cinyewa saboda jahilci. An fahimta? Shi yasa hukuma ta ɗau mataki, aka kare, aka hana. In ba haka ba abin bai yiwuwa. Thumma ardafa yaqulu, ya ɗora yana cewa laqad kuntu asbahtu ko asabtu fi ashabika daman, na cutar da sahabbanka, na zubar da jinin su. Faman ladhi tujibuhu alayya, yanzu me kake dorawa, me kake so in yi ya Rasulullah? Yanzu fa ya dawo ya musulunta, amma ya dawo mabiyin manzan Allah. Faqala alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce la tathriba alayka ya Thumama, babu laifi a kanka, fa innal islam yajubbu ma qablahu. Musulunci na kankare, yana zubar da abin da ya zo kafin sa. Wa basharahu bil khairi alladhi katabahu Allahu lahu bi Islami. Allah ta'ala ya masa bushara da alkhairin da ya rubuta masa da musuluntarsa. Annabi ya gaya mai cewa musuluncinka zai zama alkhairi gare ka, zai zama alkhairi ga mutanenka. Annabi ya bashi wannan bushara. Fambasatat asariru Thumama, nan ne farin cikin Thumama ya bayyana. Wa qala, ya ce wallahi, na rantse da Allah, la usibanna minal mushrikina adhafa ma asabtu min ashabika. Na rantse maka da Allah ya Rasulallah, sai na ji wa mushrikai ciwo ninkin ba ninkin abin da ne maka. Yanzu zan karkata akalata wurin fada da maƙiyanka. Wala adha anna nafsi wa saifi wa man ma'i fi nusratika wa nusrati dinika. Kuma na maka alkawari zan ɗora kaina da takobina wajen taimakon addininka da taimakonka da duk wanda yake bi na, muna tare wajen baka kariya.
Sun makala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Kaga yanzu ya shigo makaranta ko? Razu ya Muhammad ya ce, yanzu ba ya Rasulallah. Yawwa, ku lura, ka san yaran yanzu, musamman kyankyasar injin, yara kyankyasar inji, Indomie generation, wato ko da hankalin magana ba su da shi. An fahimta? Misali, da babanka da mamanka da yayyan babanka da kannan babanka da waɗannan zumrar gaba ɗaya, baka mukaɗabar su sai ka yi amfani da plural of respect. Sai ka amfani da me? Plural of respect. Ka san in ina tare da wancan headmaster ta ka tsantsan nake. Eh, bi ma'ana, baba kun tashi lafiya? Ba fa su 10 ba ne. A baka ce baba ya kake, wannan wawa ne in ka je naka. Baka ce babanka ya kake, sai dai ya kuke, ya jikin naku. An lura? Haka muka tashi muga iyayenmu suna yi. Amma yaran yanzu, kaga yaro tubi-tubi kamar teba, ba abin da ya iya, kuma yana ganin a haka ya waye, kun bai waye ba. Haka nan idan kana da suriki, idan duk duniya ana ce masa malam, surukinka ana ce mai malam, kai ba za ka ce. Dama malam wannan suna ne ya gama gari, amma tun da kai babanka ne ya baka ɗiya, in ka tashi sai ka ce mishi baba. Kun lura? A to idan kowa ya ce mai malam, kai ma ka ce malam, me bambanci? Dama malam din ne mana. Abin da kake ai tahsilu hasil ne. Kamar rana ta fito, ka ce rana ta me? Ta fito. Dama wa kake gaya wa? Ai ta fito din, inda bata fito ba za a yi magana ne? Idan kowa ya ce mishi malam, kai sai ka ce baba. Kuna ganewa? Kaga wannan ladabi ne. Hakanan malamai, misali a ce wannan malamin addini ne, abokin babanka, kar ka ce gafarta malam, sai dai ka ce baba. Duk abokan babanka me za ka ce musu? Baba. Ina ga Alhaji wannan abin kusan ya wuce a yanzu. Eh, guda guda. In ka ji mutum na yi dai ɗan jiya ne, amma ɗan yau ai bai ma san haka ba. Ana ganewa? Ɗan yau bai ma san haka ba. Mukaɗaba wannan, hatta ladabi ma na magana ba su iya ba. So yana da kyau a samu rana ɗaya a baku ku masu shekaru, rana ce kawai ta koyar da ladabi, kuma zai taimaka, ko ba haka ba? Mu mun taso idan ka ga dattijo da kaya baka san gidansa ba, za ka karɓi kayan ka ci gaba da bin shi har gida. Haka muka taso muka gana yi. Amma yanzu yaro in ma ya karɓe ka, yana sauke kayan zai kafa maka ido, yana jiran ka bashi me. Ba abin dariya ba ne, matsala ce. Yana jira a ce wani gida ka ɗauki kayan wani kaka ya baka kuɗi, kai ka isa ka zo da kuɗin? Ka isa? Amma yanzu yaro an haife shi da son kuɗi, ya fito duniya hannun shi haka. Ba haka suke fitowa ba? Yaro ya fito duniya hannun shi a bashi kuɗi kawai. Kai malam, dole mu shiga masifa saboda bala'in son kuɗi. Ba daidai ba ne. Ya kamata mu koyi ladubba, mu koyi tsari. Yaran yanzu, Indomie generation, ɗan bana bakwai. So Allah ya gyara ku. Ko ba ku so Allah ya gyara ku? Yawwa, ai da ku nake. Ya ce, ya Rasulallah, inna khailaka akhadhatni wa ana uridu al-umra. Lokacin da sojojinka suka af'al, me kake ganin ya dace da ni yanzu? Faqala alaihi salatu wa salam, sai annabi ya ce, imdi li ada'i umratika walakin ala shar'illahi wa rasulihi. Ka je ka yi umararka akan shari'ar Allah da shari'ar manzan Allah, ba irin umarar jahiliya ba. Ko ba haka ba? Ba irin umarar jahiliya ba. Wa allamahu ma yaqumu bihi min almanasik. Annabi ya koya masa abin da zai yi na aikin umara. Akwai dai sauran magana. Eh, ina kallon za mu daɗe, sai mun kai wani lokaci inda za a ƙarisa. Ina so mu ƙarasa ɗin. Eh, a haka shi tarihi yayi za a ce a ci gaba ne. Eh, amma yana da yawan da gaskiya ya dai mu aji gaskiya kam, dan ko yanzu mun je awa guda, in ko muka ƙara to tsawon lokaci za a ɗauka.
Ba tun da gida ne, in Allah ya kai mu rana ya ce sai mu karasa. Eh, ni ma tarihin ina jin daɗin sa wannan, saboda kaga wannan ba ƙaramar hujja bace ga duniya. Ko yanzu misali kamar ku kai malam da kuke jin Turanci, kamata ya ku zo ku yi program, ku riƙa yin program na Turanci ko na minti 5. Wa ya ce Annabi ya yada Musulunci ne da takobi? Sai ka kawo tarihin Sumama da abin da ya faru tsakaninsa da Annabi, da yadda aka yi ya musulunta saboda kyawawan ɗabi'u na Manzon Allah. Sai ka ce to wannan shine Annabi, kuma shine yadda ya yada musuluncinsa ba da takobi ba kamar yadda makaryata suke faɗa. Saƙonka na minti 5 ya isa. Kai malam, ku da kuke da Turanci ne, na mamaki Turancin ku wallahi. Ku sa Turancin nan na wurin taimako addinin Allah. Ga wani can ma yana ƙasa da kai. Injiniya, Turancin mu ya zama na taimakon addini. Akwai wani matashi a nan, zan iya samo, ina da shafinsa, ina bin sa a Facebook. Jiya ma na yi maganarsa, wani Mustapha, second name ɗinsa ne ban riƙe ba. Duk inda aka taɓa Musulunci, aka yi Musulunci ƙarya, sai ya fito ya ƙaryata kuma ya yi martani, tunda yana da Turancin da zai magana. Sai ya yi martani, ya ba Musulunci kariya, sai ya yi bayanin gaskiya abin da ke faruwa. Kaga wa'annan su ne ke mana amfani. Amma ɗan jarida, malam, Turancinku ya ai duk ba ƙyale ku, duk da ba sosai nake ganin na baya bayan nan ba, amma dai kowa ma za kaddamta lidinillah. Akwai littafi da na kawo shi garin nan, huɗu ba ce ta Sheikh Muhammad Hassan, muka raba shi ko muka karantar da shi. Ma za kaddamta lidinillah, mecece gudunmuwarka ga addinin Allah, Musuluncin nan? What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah? Me gudunmuwarka? A wannan littafin zaka ga ɗan giya ma Musulunci ya ba shi dama ya ba da gudunmuwa. Ɗan giya, yau da wani zai zo, ko da ɗan giya ne shi, ya ce ga gudunmuwarsa don Musulunci ya ci gaba, baka da ikon ka kore shi. Ko da yana da wani kuskure ko wani laifi da yake yi, wannan shi da Ubangijinsa ne, don kai Allah bai aike ka mai hisabi ba. Ko ba haka ba? Ka bar shi da Ubangijin shi, ka ji da naka. Gudunmuwar da yawa addini, Allah zai ba shi ladarsa, inda kuma ya saba, Allah zai ba shi zunubi, ranar lahira kuma za a auna masa. Jama'a, muna ganewa? Muna kira ga matasan ku riƙa shirya program daban-daban na Turanci, ko da minti 5 ne, ba sai dogon magana ba. Ina Malam Ali ne? Ya fita ko? Ina gabe na ko? Duk haka ya kamata kuna yi, haka ya kamata ku yi ƙoƙari. Aikin ya mana yawa, muna wajen neman masara. Yaushe ne za mu bar neman masara mu kama wani abin? Ko abin nan, ku ne yara matasa, ku yi ta yi, Allah zai sa albarka cikin abin da kuke yi. Wani abu za ka zo ka faɗe shi, ka yaɗa shi duniya, idan Allah ya sa albarka sai ya je inda baka tsammani, sai Allah ya shiryar da wani dalilin wannan abu. Kar ku rena abin da za ku yi wa Allah. Sannan ku fitar da tsarin orientation, kuna yawo kamar yadda Kirista suke bin mu gida-gida suna tallata mana Musulunci. Kuma za ku iya sawa ranar Juma'a bayan la'asar zuwa magariba, ko gurin mutum biyu ku je. Ba laifi ba ne masallacin nan ya shirya, injiniya, mu inviting wasu Kiristoci masallacin nan, mu sa kujeru su zo su zauna, mu ce musu, me kuka fahimta game da Musulunci? Me kuke so ku sani game da Musulunci? Mu ne Musulmai, ku tambaye mu. Duk tambayar da kuke da ita akan Musulunci ku yi mana, za mu ba ku amsa. Ko ba haka ba? Wani an riga an mai ƙarya, an soke ka, an riga an faɗan mai maganganu game da kai, sai ya gane ba gaskiya aka faɗa ba, yanzu ya ji gaskiya daga bakinka. Misali, ka ce musu, ka tara Kirista, ka ce kana so su ma bayani wace ce Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Idan sun yi nasu bayani a littafinsu, sai ka ce to ni ma ka saurari abin da Musulunci ya ce game da Maryam. Saboda girman maman Annabi Isa, Allah ya sauke sura sukutum, Suratu Maryam. Allah ya ambace ta a wurare da dama cikin Alkur'ani, kusan wuri uku ma ko fiye da haka. An ambace ta a Ali Imrana, an ambace ta a Suratu Maryam, an ambace ta a Suratu Tahrim, ko wa Maryam nata. Kaga an ambace ta wurare na Alkur'ani. To amma yanzu Matasanmu, kuna da wani ciwo ne, a littafin tarbiyya za ka samu maganin wannan ciwon, shine ash-shu'uru bin naqas. Ka riƙa jin cewa kai baka iya komi ba, wane ne ya iya, kai ba za ka iya ba. Shi yasa ko taro ake, aka ce wanda ba musulmi ba ya fito ya yi addu'a, sai ka ga su mutum ya fito confidently. Mu kuma a ce musulmi ya fito, wannan ya noke, wannan ya noke. Haba jama'a, ko ba haka muke ba? Su za su fito confidently su yi abu. Hala akwai addinin da ya kai musulunci zama gaskiya ne? Ai addinin musulunci shine keke da keke. To amma me, ‘'ya'yansa sun samu ciwo na ashu'uru bin naqas, mutum ya riƙa feeling cewa bai kai ba, shi bai isa yi magana ba, don haka sai wancan ya ta magana. Bai yiwa ni ina faɗin wannan, da ni da kai mu yi primary ɗaya, mu yi secondary ɗaya, mu je Abuja University ko mu je Ahmadu Bello ko mu je wata dai university, ni da kai duka mu yi graduating, kuma a fito a ce za ka iya zuwa gidan talabishin ka yi magana, ni ba zan iya zuwa in yi magana ba, ba zan yarda da wannan ba. An lura? In dai ka iya zuwa gidan wani talabishin ka yi magana, ni ma zan iya magana. In ka iya zuwa wani platform ka yi magana, ni ma zan iya magana. So duk za mu fitar da waɗannan programs a masallaci, mu sa ido, matasa ku riƙa yi. Akwai na matasa, akwai na dattawa, akwai na 'yan yara, akwai na 'yan mata, duka a wajen ƙoƙarin nuna mutane menene musulunci. Ba za ku iya buga pamphlet ba? Pamphlet, haba jama'a, Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu kwana nan, mu ji yanzu dai Thumama ya musulunta ko kuma ga alkawarin da yawa annabi. To za mu ji yadda aka kwashe idan Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.